Dai 'yan adawa suka fara murna a ƙasar.
Murna ya fito da ni nan, mun gaji, mun wahala. To muna roƙon Ubangijin Allah, Ubangijin Allah ya sa wanda muka zaɓan mai yau, Allah ya ba shi nasara, shi ne mafi alheri a rayuwarmu.
To a Amurka kuma, Donald Trump ya yi barazanar fitar da ƙasar daga ƙungiyar tsaro ta NATO. To muna kuma ɗauke da labarin Kura a Rumbu wanda ya zo na biyu a gasar Hikaya ta bana, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Jagoran 'yan tawayen Siriya ya yi jawabi ga jama'a karon farko bayan sun ƙwace birnin Damascus. Abu Muhammad Aljaulani ya shaidawa magoya bayansa cewa hamɓarar da gwamnatin shugaba Assad nasara ce ga dukkan jama'ar ƙasar Siriya.
This is the first time ever.
Wakiliyar BBC ta ce wannan ne karon farko da nake bayar da rahoto a kai tsaye a fili a birnin Damascus ba tare da tsoron ko dai a kama ni ko kuma a nemi na bayar da bayani a game da bayanan da na bayar waɗanda na gani da idona ba. Bidiyo da aka yada ya nuna yadda magoya bayan 'yan tawayen ke kabbara suna murnar nasarar da suka samu. Yayin da 'yan tawaye suka kakaba dokar hana zirga-zirga a babban birnin Siriya, wakilan BBC a ƙasar sun ce an samu wurare da murnar ta rikide ta koma kwasar ganima. Mayaƙan 'yan tawaye sun yi ta ƙoƙarin hana mutane kwasar kayayyaki a fadar shugaban ƙasar.
I was speaking to one man who was worried about the looting. He was living
Wakiliyar BBC ta ce na zanta da wani mutum da ya bayyana damuwa akan kwasar ganimar da mutane ke yi, kuma yana zaune ne a kusa da gidan da shugaba Assad ke zaune a birnin Damascus. Ya kuma ce akwai buƙatar gaggauta samar da matakan tsaro a ƙasar. Kafafen yaɗa labaran gwamnati suna ci gaba da kira ga mutane su daina harbe-harbe da sunan murna. Rahoto daga kamfanin dillancin labaran Rasha na cewa tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad yana birnin Moscow. Kamfanin dillancin labaran na Rasha ya ruwaito wata majiya daga fadar Kremlin na cewa an baiwa shugaba Assad mafakar siyasa a Rashan. Shugaba Assad ya yi ɓatar dabo ne bayan 'yan tawaye sun kutsa birnin Damascus, kuma tun daga lokacin ake ta hasashen ko a wace ƙasa shugaban yake. To labaran duniyar kuke sauraro kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya ce babu makawa zai duba batun ficewar Amurka daga ƙungiyar tsaro ta NATO idan har ƙasashe ba su biyan kuɗaɗen da ya kamata su biya a matsayin mambobin ƙungiyar. Ya jaddada cewa dole ne kowace ƙasa ta cika alkawarin da ta ɗauka na biyan haƙƙin da ke kanta a matsayin mamban ƙungiyar.
If they're paying their bills and if I think they're treating us fairly, the answer is absolutely.
Ya ce idan suna biyan kuɗaɗen da aka gindaya musu, kuma idan na gamsu suna tarayya da mu yadda ya kamata bisa adalci, to babu shakka zan ci gaba da zama a ƙungiyar NATO. Donald Trump yana magana ne a hirarsa ta farko da NBC tun bayan lashe zaɓen shugaban Amurka. Mutane akalla 29, 28 aka kashe a birnin Khartoum, babban birnin Sudan, bayan tashin gobara a wani gidan mai da ke yankin da mayaƙan RSF ke riƙe da iko. Wata ƙungiya da ke aikin ceto a wajen ta ce wasu mutanen 37 sun samu raunuka. Faɗan da ake yi a yankin ya kazance a 'yan kwanakin nan, inda dakarun Sudan suka ƙwace iko a wasu sassa da a baya mayaƙan RSF ɗin suke riƙe da su, yayin da su kuma mayaƙan RSF ɗin ke ƙoƙarin sake ƙwace iko a wuraren. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai labaran da shirin ke ɗauke da su. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana wanda ke takarar shugabancin ƙasar a jam'iyya mai mulki, Mahamudu Bawumia, ya amince da shan kayi tun kafin hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da sakamakon zaɓe. Tun bayan amincewa da shan kayin ne al'ummar ƙasar, musamman magoya bayan jam'iyyar hamayya ta NDC, ke ta murna dangane da nasarar da jam'iyyarsu ta samu. Usman Minjibir, wanda ke a birnin Accra na ƙasar ta Ghana, ya haɗa mana wannan rahoto.
Ƙasa da sa'o'i 24 da rufe rumfunan zaɓe, katsam sai ɗan takarar jam'iyya mai mulki Alhaji Mahamudu Bawumia ya yi jawabin amincewa da shan kayi.
I have just called His Excellency John Dramani Mahama to congratulate him As president
Ya ce, yanzun nan na kira John Dramani na taya shi murna a matsayinsa na shugaban ƙasar Ghana. Dama na faɗa lokacin da aka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ta 'yan takara cewa na ɗauki alkawarin abubuwa guda biyu. Ghana za ta yi nasara, sannan zaman lafiya zai ɗore. Al'ummar Ghana sun yi magana. Al'ummar Ghana sun zaɓi sauyi a wannan lokaci. Kuma cikin tawali'u muna girmama hukuncin da suka yanke. Ina yi wa Allah godiya kan ni'imar da ya yi mini, sannan kuma na miƙa al'amurana gare shi.
And I submit to his will.
Wannan jawabi dai tamkar ya maye gurbin sanar da sakamakon zaɓe a hukumance, inda magoya bayan jam'iyyar hamayya ta NDC suka fantsama kan tituna, suna taya tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama murnar lashe zaɓe.
Wallahi mun gode ma Allah, Allah ya yi muna. Wahala muke ga jiki wa ya ishe mu, sun ba mu wahala shekara 8.
To me yasa kika sa fararen kaya, jallabiya da farar ɗan kwali da toka a fuska fara? Gari ne ko me?
Saboda sabon mulki muke so, Allah ya ba mu sa, mun samu sabon mulki. Shi yasa ka gani cikin farin kayan nan. Allah ya ba mu.
Hajiya, ke kuma ga ki na ɗauka namiji ne, kin sha babban riga aska tara. Yaya aka yi haka?
Sunana Ajiya Maryam Surai Saularuwa. Murna ya fito da ni nan. Mun gaji, mun wahala. To muna roƙon Ubangijin Allah. Ubangijin Allah ya sa wanda muka zaɓan mai yau, Allah ya ba shi nasara, shine mafi alheri a rayuwarmu.
Me da me kuke so shi John Dramani Mahama yanzu ya mai da hankali ya muku?
John Dramani Mahama ya zauna ya taɓa yi, kuma ya taka rawan gani. Sai sa insha Allah mun san kuma zai ci gaba kuma da yi. Ya yi makarantun da ya yi asibiti, kuma yana kula da 'ya'yanmu. Sai sa ni yau saboda sabon murna na.
Shi ne kika shiga wannan babban riga?
Na sa maka kayan mai gida Na ɗauka na sa, kuma yana nan gaban sai ce Maryam saki da ki ji daɗi.
Ta mai gidan kika ɗauko kenan? To in suka yi datti ya za a wanke farare na su?
In Allah ya da gobe ma za a sai sabo don Kano ma na sawo.
Masha Allah, to ke ma ga kin sha jallabiya. Ga kin baɗe fuskar ki da garin alabo ne ko me?
Wallahi mu cikin murna muke. Babu ya mu gwada irin iyakan murnan da muke yi. Wallahi domin mun samu change sosai. Mun gaji 8 years, mun yi wahala.
To wace irin wahala kuka yi?
Wallahi mun yi wahala wurin suku.
Mun ji yunwa.
Mun yi wahala wurin education yaranmu. Mun ji yunwa. Samaru na ga sunan gari ba aiki.
Yawa, gani kuma kusa da wasu matasa haka. Malam, na ga ka baɗe fuskar ka da gari ne ko fulawa ko mene?
Powder.
Powder ce, me yasa kuke sa wannan farin abin?
Don John Mahama ya win. Mun yi gajiya. Mun gaji. John Mahama ya zo.
Ya zo ne, ya fi.
A wannan sai dai mu ce alhamdulillah. An ajiye kwariya a gurbinta. Wanda muke so daman kuma gashi yanzu ya samu. Don Allah ya taya shi riƙo.
To me kuke so ku matasa?
A mu matasa muna son wacce muka nuna, muka fito gaba ɗaya muka nuna muna goyon bayan sa, to mu ma sai ya faranta mana kamar yadda muka faranta.
Masu murnar lashe zaɓe kenan a birnin Accra na Ghana a cikin rahoton Usman Minjibir. To can ma a birnin Kumasi, birni na biyu mafi girma a ƙasar ta Ghana, magoya bayan jam'iyyar adawa ta NDC na ci gaba da shagulgula tun bayan da ɗan takarar jam'iyya mai mulki ya amsa shan kaye. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga birnin Kumasin.
Murna kamar ba gobe, irin yadda sautin mabusar bubuzela ya karaɗe titunan nan birnin Kumasi Ghana bayan da ta bayyana cewa ɗan takarar jam'iyyar NDC, wato John Dramani Mahama, ya yi nasara a wannan zaɓen. Duk inda ka bi, yara ne da manya, maza da mata suke ta murna, duk da kasancewar nan matattara ce, gida ne ga jam'iyyar mai mulki ta NPP.
Irin sautin da aka kwashe yini yau ana ji kenan a ko'ina ka shiga a nan Kumasi, musamman dai unguwannin da magoya bayan jam'iyyar adawa ke da yawa. Wasu ma har da girka manya-manyan na'urorin amsa kuwa bakin titi suna tikar rawa.
Ga mu tare da wata 'yar jam'iyyar NDC, Hajiya, ya sunan?
To, Hajiya Ramatu Saki.
Yara ne da manya, maza da mata suke ta murna, duk da kasancewar nan matattara ce, gida ne ga jam'iyyar mai mulki ta NPP.
Irin sautin da aka kwashe yini yau ana ji kenan a ko'ina ka shiga a nan Kumasi, musamman dai unguwannin da magoya bayan jam'iyyar adawa ke da yawa. Wasu ma har da girka manya-manyan na'urorin amsa kuwa bakin titi suna tikar rawa.
Ga mutane da wata 'yar jam'iyyar NDC. Hajiya, ya suna?
To, Hajiya Ramatu Sakib, Asawase Constituency Women's Organizer.
To gashi an ci zaɓe kuma ana ta murna, ya kuka ji?
Wallahi alhamdulillah. Yau ga Allah ya gwada mu da wadu mai hankuri yana tare da nasara. Don muna kallon lasiya waraka ga abu namu amma an karɓi hannunmu. Da muka zaburo she manya suka ce muna mu yi hankuri. To ga shi yau Allah ya muna bugu da kari. Mun ci cin da ba mu taɓa tsammani ba. Kaga ba wani gaddama.
Ga kuma wani jagora a jam'iyyar NDC, ranka daɗe, ya sunanka?
Sunana Alhaji Audu Arif.
Me gashi kuna ta shagulgula, me za ka ce da wannan nasara da kuka samu?
Na farko Allah muke ma godiya. Na biyu muna yi ma John Mahama godiya da yake da farko an yi an yi ya tsaya, ya ce bai tsayawa. Aka yi wo sannan ya zo ya tsaya. Yau dalilin shi Allah ya sa mun ci nasara, mun komo kan mulki. In Allah kuma ya yadda, ya so ya yadda, za mu fidda jama'a cikin wanga kunci da wahalan da wanga gwamnatin mutanen gaisa mu ciki. Da an handle abin nan an bamu, za mu zo mu duba inda ya karkace duka ya kamata mu gyara.
Sai dai a unguwannin da 'yan jam'iyya mai mulki ta NPP ke da rinjaye tsit kake ji, saboda yadda gwiwoyin magoya bayan jam'iyyar suka yi sanyi. Alhaji Haruna Alhassan shine sakataren jam'iyyar a mazaɓar Manhyia South, inda ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar ya fito. Ga kuma abin da yake cewa dangane da wannan kayan da suka sha.
Abin da zan ce ne, mu duka da NPP da PNC da CPP da NDC da kowane jam'iyya, shi fatan mu ne da mu ci kuriya. Amma kana naka Allah na nashi. Akan haka jam'iyyar NDC su suka lasa zaɓe. Akan haka muna musu barka. Mun yi amanna da abin da mutanen Ghana suka faɗi. Mun tuna wancan shekara 8 haka muka yi, muka galaba ko wancan shekara 4 haka muka yi galaba. A wanga lokaci sai NDC yayi ta yi galaba. Ina jin abin da aka saba yi ne dama kenan.
Yanzu kenan menene abu na gaba ga ku 'yan jam'iyyar NPP?
Abin da muke so mu ce ma jam'iyyar NDC ne, duk abubuwan da His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya fara, musamman waɗanda ba kare ba, muna roƙon su su ci gaba da wayannan ayyuka.
A daidai lokacin haɗa wannan rahoton dai ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki a nan jihar Ashanti, wadda ita ce tafi kowace yawan mazaɓun 'yan majalisa a ƙasar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Kumasi, Ghana.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To yanzu haka kai tsaye muke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC, kuma ƙarfe 9 saura minti kusan 16 kenan agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, ana iya sauraron mu a duk lokacin da ake buƙata a wayoyinku na salula. To yanzu kuma sai filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin Kura a Rumbu, wanda ya zo na biyu a gasar hikayata ta bana, wanda Amra Awal Mashi ta rubuta ta kuma karanta.
Tabbas wanda ke cikin kuttu da zarar ya samu shantu zai kishingiɗa har ya miƙe ƙafa.
Duk da warin kashi da zarnin fitsarin da ke shiga hancina, hakan bai hana ni afkawa kogin tunanin Habib da tarin alƙawuran da ya yi mini idan mun haɗu ba. Idanuwana na shiga kokawar buɗewa, a lokaci guda ina tuna cewa abin da ya faru ba mafarki ba ne. Duhu dinɗim wurin yake, ta yadda ko tafin hannuwana ba na iya gani. Zuciyata ta hau biya salati amma bakina ya gaza furtawa. Ƙyat! Na ji ƙara gami da haske a lokaci guda sun mamaye ɗakin. Ashe cikin bolar zuba yasasshen taroso nake baje. Kafin na ari mayafin nutsuwa in yafa, na ji ana nannaɗe ni da kakkaurar igiya. Me na yi muku? Don Allah ku mayar da ni gida. Cikin amo sautin muryata ya fito. Bai ɗago ya kalle ni ba, kamar yadda bai dakata daga abin da yake yi ba. Gwaggwaɓar baƙar fuskarsa mai cike da ɗinke-ɗinke kamar ƙwarya na kalla. Daga nan na san cewa alƙiyamata ta tsaya. Gaban ogansu ya dire ni, fuskarsa nannaɗe da baƙin ƙyalle. Ya saita bindiga a cinyata ya harba. A take na baje a wurin haɗe da ƙwalla kururuwa da ihun neman ɗauki. Sai dai idanuwana ƙamas suke kamar ƙafaffiyar rijiya. Ƙyallen da ya nannaɗe fuskarsa da shi ya warware, idanuwana suka yi arba da shi. Cikin azabar harbin da ya yi mini na hau nuna shi da yatsa, harshe na ya yi nauyi har na kasa furta ko da baƙi ɗaya. Wuya ta yi wuya firfita da tsinken kwakwa. Tamkar matacciya ɗaure da riga da zani haka na kasance bana ko iya mirginawa. Habiba ta Habib, ya furta yana ƙare mini kallo. Magana yake yi amma fuskata hango mini majigin hotonsa take yi. Zuciyata na bani tabbacin shi ne, ba kama ba ce. Na murtsaka idanuwana ina duban shi, ina tuna ranar da ya fara yi mini magana ta WhatsApp. Da sallama ya fara, sannan ya tambayi sunana na faɗa masa, ya dinga jana da hira. Hirar da ta ɗauke mu tsawon lokaci kasancewar mai gidana yana aikin kwana. Kamar wasa sai gashi mun cinye rabin dare muna hira. Kafin in bashi amsar tambayar da ya yi mini na cewa zan zama ƙawarsa, ‘yata Hafsa ta motsa. Dole na ajiye waya ta hango mini majigin hotonsa take yi. Zuciyata na bani tabbacin shi ne, ba kama ba ce. Na murtsaka idanuwana ina duban shi, ina tuna ranar da ya fara yi mini magana ta WhatsApp. Da sallama ya fara, sannan ya tambayi sunana na faɗa masa. Ta ɗauke mu tsawon lokaci kasancewar mai gidana yana aikin kwana. Kamar wasa sai gashi mun cinye rabin dare muna hira. Kafin in bashi amsar tambayar da ya yi mini na cewa zan zama ƙawarsa, ‘yata Hafsa ta motsa. Dole na ajiye wayar na hau rarrashinta. Ban yi aune ba, ni ma baccin ya rinjaye ni. Baccin da na yi shi cike da shauƙi da son sake tattaunawa da Habib, kamar yadda ya faɗa mini sunansa. Tun daga nan muka zama abokai ni da shi. Na dinga tura masa hotuna na, shi ma yana tura mini nasa. Bisa ga dukkan alamu naira ta zauna masa, don daga yanayin hotunansa kawai za a fahimci cewa ɗan hutu ne fiye da sauran samarin da nake yi a yanar gizo. A cikin hirarmu na shaida masa mijina ɗan sanda ne mai ƙaramin muƙami. Ya kuwa buƙaci lambar akawunt ɗina na banki. Daga nan ya hau yi mini wadaƙa shuka da bakin aljihu. Nan da nan likafata ta ɗaga, na ci gaba da cin duniyata da tsinke. Lokacin da Habib ya canja mini wayar hannuna ne Habu ya ɗarsa zarginsa a kaina, har ya fara tuhumata a inda nake samun kuɗi. Na shaida masa ƙanwar babanmu da ke zaune a Abuja ce take taimaka mini. Tun daga nan bai sake tayar mini da maganar ba. Na ci gaba da cin karena babu babbaka. Sai da soyayyar Habib ta gama sarƙafe mini zuciya, sannan ya buƙaci mu haɗu miraran. Nan na tsorata, kasancewar duk waɗanda nake tare da su iyakacin soyayyar mu a waya ne, ba mu taɓa haɗuwa ba. Amma sai zuciyata ta tabbatar mini da cewa babu komai, tunda Habu zai yi kwana 2 yana aikin dare, sai in yi amfani da wannan damar wajen haɗuwa da Habib. Yarana na kai su gidan su Habu, tun.
Da dama hutu ake yi. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na sanar da Habib shirin da na yi. A bakin wata itaciya muka yi mahaɗa, na cancaɗa ado ina bubbuɗawa tamkar jagaban kyankyaso. Ji shi shiru ya sanya ni kiran shi, sai dai har ta gama kururuwar ta bai ɗauka ba. Ina ƙoƙarin jefa wayar cikin jaka, na ji an fesa mini wani abu a fuska. Daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba, sai yau da na buɗe idanuwana na ganni baje a ɗakin nan mai cike da ɗoyi. Sake harbin ɗayar ƙafar, sake harbin ɗayar cinyarta, kwatankwacin abin da mijinta ya yi silar yi wa makusancin yarona. Na sake jin saukar alburushi a ɗaya cinyata. Razan kyankyaso. Ji ya sanya ni kiran shi, sai dai har ta gama kururuwar ta bai ɗauka ba. Ina ƙoƙarin jefa wayar cikin jaka, na ji an fesa mini wani abu a fuska. Daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba, sai yau da na buɗe idanuwana na ganni baje a ɗakin nan mai cike da ɗoyi. Harbin ɗayar cinyarta, kwatankwacin abin da mijinta ya yi silar yi wa makusancin yarona. Na sake jin saukar alburushi a ɗaya cinyata. Razananniyar ƙara na saki, duhu ƙirin ya ziyarci idona. Tabbas abin tsoro ya afku, kura a rumbu. Domin kuwa na sani ko da a ce na kuɓuta daga wurin nan, to ƙafafuwana sun tashi daga aiki. Da muryarsa mai kamar duman girke ya dube ni. Na illata ki kamar yadda aka illata mini yaro. Sannan na yi maganin irin ki makwaɗaita waɗanda ba su haƙuri da abin da mijinsu yake da shi. Ƙarfin soyayyar mijinki gare ki ya sanya na yi amfani da ke wurin ɗaukar fansa, amma ke kin raina masa, da aurenki kina bibiyar mazan waje. A daidai wannan lokacin ban san me zan ce ba, ban kuma san ta inda hawayen da ke soya zuciyata za su fito ba, domin kuwa tun daga lokacin da na yi arba da Habib, idanuwa na ƙamas suke tamkar an soya gyaɗa marau. Na sake jin harbin wata bindigar, na rintsa idanuwana ina yaran wurin. Kin raina masa, da aurenki kina bibiyar mazan waje. A daidai wannan lokacin ban san me zan ce ba, ban kuma san ta inda hawayen da ke soya zuciyata za su fito ba, domin kuwa tun daga lokacin da na yi arba da Habib, idanuwa na ƙamas suke tamkar an soya gyaɗa marau. Na sake jin harbin wata bindigar, na rintsa idanuwana ina jiran saukar shi a wata gaɓa ta jikina, amma sai na ji shiru. Na ga mutum biyu daga cikin yaran wurin sun dafe ƙirji, yayin da wani ya dafe hannuwansa. Umarnin da na ji 'yan sanda na bayarwa cewa dukkansu su ɗora hannu a ƙeya ya sanya ni ɗan waigawa kaɗan na yi arba da fuskar Habu. A take tsoro da mamaki suka bige ni. Ban san lokacin da na kurma ihu da iya ƙarfina ba, haɗe da sumewa a wurin. Tsakanin mintuna, awanni da kuma kwanaki, ban san adadin da na salwantar a kwance ba. Illa dai na farka na ganni kwance a gadon asibiti, cinyoyina an nannaɗe su, Habu tsaye ƙiƙam, fuskarsa babu annuri ya dube ni ya ce, "Daga lokacin da kika yi mini ƙaryar hanyar da kike samun kuɗi ban gamsu ba, na bincike wayarki. A sannan ne kika shayar da ni giyar mamaki, ganin hoton ƙasurgumin kidnafan da ake nema ruwa a jallo. Har na yi alwashin titsiye ki sai na canja shawara, ganin za a iya amfani da ke ya shiga hannun hukuma. Na ci gaba da bibiyar lamurranki har zuwa sadda kuka yi mahaɗa da shi. Lokacin ina tsaka da aiki ban samu fita ba. Sai daga baya ne na je wurin, a sannan ne wasu matasa ke shaida mini sun ga lokacin da abin ya faru. Muka bibiyi komai ta hanyar lambar wayarsa da na taɓa ɗauka a wayarki, har muka gano inda kuke. Kin manta cewa ni ɗan sanda ne. Kin manta hikima irin ta ɗan sanda. Kin manta da zan iya sadaukar da komai domin fallasuwar mutane irin su Gambo kidnapper. Ko ba komai na yi amfani da ke kamar yadda shi ma ya yi amfani da ke. Kenan na jefi tsuntsu biyu da dutse guda." Ya saki wani busasshen murmushi irin wanda bai da alaƙa da nishaɗi. Darajar ƙwarya tana ragaya, idan ta sauko ƙasa, Ta canja suna. Kin cuci kanki don kin yi azumi, a ƙarshe kin kuskure baki da ruwan tafarnuwa. Na ruguza bangona da kika jingina da shi, igiyar da take tsakaninmu na warware ta. Ba tare da ya ƙara furta komai ba ya nufi ƙofa ya bar ni da tarin tunani. Ba ni ga tsuntsu, ba ni ga tarko. Sai na ji tamkar wani sashe na ɗakin ne ya ruguzo bisa dandagaryar kaina. Daskararren hawayen da ke maƙale a kwarmin idona ya hau malalowa haɗe da wani irin ɗaci a maƙoshina tamkar na surɓi maɗi. Jirgi na hau wanda ya rasa inda zai sauke ni sai tashar nadama. Habu, me kake nufi da ni? Matsoraciyar muryata ta fito da wani irin sanyi tamkar ƙanƙara na narkewa a cikin ruwa. Bai waigo ba ya tafi ya bar ni, zuciyata na kakkaurar tafasa kamar talge bisa wuta. Wallahi na tuba, na sake faɗi cikin rauni. Sai dai sanin na ƙarar da gishiri a dahuwar ƙaho ya sa na kifa kaina bisa matashin kai, ina jin kamar na tashi in bi shi, sai dai ba dama zuwa Makka da kare. Tabbas ruɓaɓɓun haƙora sun fi baki banza. Ba iya juyin waina a kasko rayuwa ta yi mini ba, har da juyewar busasshen gawayi zuwa ɗanyar wuta. Babu uwa, babu uba. Gatan da ya rage mini Habu, na yi fatali da shi. Na manta cewa da babban bafade gwara ƙaramin sarki. Kuka nake yi da girman tashin hankalin da ƙaddara ta zo mini da shi. Ina zan tsoma rayuwata ni Habiba?
Labarin Kura a Rumbu kenan wanda ya zo na biyu a gasar hikayata ta bana, wanda Amra Awal Mashi ta rubuta ta kuma karanta. To yanzu kuma sai fagen labaran wasanni, kuma yanzu haka ina tare da agogon naku Muhammad Abdu. Mamman, barka da shigowa.
Yauwa Badamasi, barka da wannan ayyuka.
To masha Allah, wani sako ka tawo ma da masu sauraron mu a wannan lokaci?
To sai dai in ce labarai dai za mu fara da kuma gasar Premier yau da aka buga, kasan an yi wasanni guda huɗu masu zafi. Akwai guda biyu da aka yi na wato 'yan birnin London, wato shine Fulham da Arsenal, inda aka tashi kunnen doki wato 1-1. Wannan ya dan kawo Arsenal koma baya saboda kaga Chelsea ta samu nasara akan wato Tottenham da ta je can gidan su ma. Wannan wasa ne na abin nan.
Wato kenan Arsenal ta sama koma baya kenan, ta sauko.
Na hamanya shi ma. Kaga da ai makin ta ɗaya da ita da Chelsea, yanzu Chelsea tana da 31, ita kuma kaga tana da 29 a tafiyar da ake yi. Wasan da aka yi na gaba kuma akwai Ipswich da su da Bournemouth, inda Bournemouth ta je ta yi nasara ci 2-1, sai Leicester City da ta tashi 2-2 da Brighton. Leicester ta yi ƙoƙari saboda karo na biyu kenan da sabon kociya wato Nistelrooy yake jan ragamar ƙungiyar. A tsakiyar mako ya samu nasara kan West Ham United, yanzu gashi ya yi 2-2. Kaga hakan zai ba shi dama ya ƙara ɗorawa akan tafiyar da ake yi.
Tauraruwarsa tana ƙara
Tana gaskiya saboda ka san ya riƙon ƙwarya a Manchester United, amma kuma da aka kawo sabon koci Ruben Amorim sai ya ce yana da tawaga da zai aiki ta da su, sai ya ce ya gaba. Wasa na huɗu yau a Premier shine wanda aka yi da Tottenham da Chelsea. Wannan yake nuna cewa Chelsea ba ta dawo kan ganiya saboda ita Tottenham da ta ci ƙwallo guda biyu, Solanke ya fara zira a raga, sannan Kulusevski ya zira ta biyu, amma kuma kan kace me Chelsea ta farke ta wurin Sancho da Palmer. Palmer guda biyu ci a bugun penalty, sannan Fernandes zai ci ta huɗu, sai kuma Hussein ya zare guda ɗaya, aka tashi 4 da kuma a tarihi wannan shine karo na 11 da Tottenham take fara cin ƙwallo ko biyu ko fiye da haka, a zo kuma a farke a samu maki uku a kanta. Kaga wannan abin duba ne na cewa me yake faruwa, ya kamata a ce sun kawo ƙarshen irin wannan abin. Wasannin da aka gama yau na mako na 15, Liverpool ita ce ta da farko. Kasan ran Asabar Liverpool bata buga wasan ta na hamayya ba da Everton, wato na Merseyside derby, saboda guguwa da abin nan da ya haɗa wasa, amma dai har yanzu ita ce mataki na ɗaya, wasa 14 da maki 35, Chelsea mai 31 da Arsenal mai 29, sai Manchester City mai 27. Kasan Manchester City tana fama da ƙalubale, ta je ta yi 2-2 da Crystal Palace wanda sai da ta wasa bakwai a jere ba ta samu nasara ba, amma daga baya kuma ta zo ta doke Nottingham Forest sosai. Ake ganin cewa in ta je Selhurst Park za ta samu nasara. To kasan ƙwallon kafa kuma yadda take, saboda haka ana ganin cewa gaskiya Manchester City wataƙila a Janairun nan ta yi siyayya inda hali.
Amma kuma gaskiya 'yan wasanta da suke ƙasa, shi Guardiola ya ce da wuya ne ma ya sake ya je kasuwa ya siyayya.
Kuma ko an je kasuwan ba a wannan lokaci ba za a samu 'yan wasan da ake buƙata ba.
Sai dai ka ɗan samu kawai wanda kila suka yi fada da kociyoyinsu ko kuma suna da rauni haka, sai a zo a caka mashi da sauransu. Dole sai ka yi taka tsantsan. Akwai kuma gobe ake sa ran za a fitar da jadawalin Copa del Rey a can Spain kenan. Real Madrid tana so ta ga da wa za su haɗu. Wasa ne na zagaye na 32, saboda ita babba ce da su da Barcelona, su ba su buga wasanni guda biyu ba. Yanzu da aka zo na 32 Sai aka jera su.
Sai a sa su.
To gobe za su san da wacce ƙungiyoyin za su haɗu. Idan muka leka Kano Pillars kuma, yau sun buga wasa na mako 16 da Katsina suka buga. An tashi wasan ɗaya da ɗaya.
Wasan hamayya kenan.
Eh, wasan hamayya. Ita Kano Pillars ta samu nasara ce ɗaya mai ban haushi, a kuma wasan farko kenan da Pillars ɗin ta samu nasara shi wannan filin wasa a bana, saboda ka san daga baya a can Katsina take yin wasannin ta. So yanzu ta dawo, kuma karawar ta yau da aka yi ta ba wasu daga cikin fitattun 'yan wasan ta. Kasa akwai 'yan wasa guda uku da suka tafi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, wato ta CHAN kenan, Super Eagles, har da kaftin ɗinta Rabi Ali da Aminu Adam da kuma Nelson Abiyan. Shi ma kuma Ahmed Musa bai samu ya buga wasan ba, saboda haka wasan da ya yi kyau kuma an ba manyan
Wato duk da ba 'yan wasan da manyan 'yan wasan, ta samu ta doke Katsina United.
Gaskiya Wannan nasara ce mai kyau ga wannan a can ɗin. Najeriya za ta kara da Ghana Allah da 22 ga watan nan, sannan wasa na biyu kuma kwana 8 tsakani sai a zo a yi shi kuma a nan Najeriya.
To, Muhammad Abdu Mamman Skifa kenan, mun gode ƙwarai da labaran wasannin da ka bamu. To, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin. Za ku iya sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a wayoyinku na salula, kuma za a iya leƙawa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. A gaida Daniel Ochai da sauran abokan aiki, ba da masu Abdulkadir Muktar ke fatan mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.